Idan kana so dukiyarka ta zam karamci, Allah ya karrama ka. Ɗaya daga cikin inda Ubangiji ke so ya ga kana sa dukiyar shine a hidimar marayu. Yanzu mun ji inda ake samun karamci? Sayan babbar mota ba shi ba ne karamci. Gina babban gida ba shi ba ne karamci. Duk abin da za ka yi da dukiyar, to yanzu Ubangiji zai gaya maka abun da in ka shiga da dukiyarka, to tabbas Allah ya karrama ka. Allah sai ce kalla balla tukrimuna al-yatim. Allah ce ba ku karrama marayu, ba ku shiga hidimar marayu, ba ku tallafa wa marayu, ba ku gata wa marayu. Yau haka rayuwar al'ummar mu yake. Daga inda mutum ya faɗi ya mutu, to ‘ya'yansa kuma sai dai ƙarshen shekara a nemi taimako a masallaci, a ɗinka musu riga da wando a basu. Yayin da su yi karatu, wannan bai shafi al'umma ba, bai shafi mutanen anguwa ba, bai shafi mutanen gari ba. Duk asusun da ake ɗagawa na neman taimakon marayun ka ɗaga, ba inda za a juye kaga an fidda 5,000. A gama kewayawa, a gama jawo ayoyi, in an abun nan 5,000 ne, kai ma 'ya'yanka za su shiga wannan layi. Za su shiga wannan layi. Duk abin da kaga kayi, wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan kafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
In dai marayu ne, Allah ce kai ma 'ya'yanka za su shiga layi. Abun da kake bayarwa na 20 50 din, kai ma shi za a bayar. Allah ya ce balla tukrimuna al-yatim. Allah ce ba ku karrama marayu, ba a ganin maraya rayuwarsa a ga kamar mai uba ne. Allah ce ba ku yin haka. Shi kuma maraya a tsakanin al'umma, iya abun da ake so ya rasa kawai uban, amma ba a ce ya rasa abinci ko ya rasa sutura ko ya rasa ilimi ba. Amma dai babansa ya mutu, babansa ya mutu, wannan shine abin da ya rasa. Amma ba a ce ya rasa abincin da zai ci ba, ba a ce ya rasa suturan da zai sa ba, ba in jinya ya zo a rasa yadda za a yi da shi ba, ba ya rasa future a rayuwarsa ba saboda babansa ya mutu. To sai kun shiga hidimar maraya. Kuma hidimar maraya yana daga cikin hidima mai girma a musulunci. In dai kai musulmi ne kuma kana so ka yi musulunci da gaske, to ɗaya daga cikin ayyukan da ake so a gansu ba ka da sassauci a kansu, wallahi hidimar marayu. Ita dukiya yana da wahala kaga inda Allah ya ambace ta a ƙur'ani ko annabi ya ambata a sunna dukiya kuma bai yi maganan a cire wa marayu nasu ba, yana da wahala. A yi maganan dukiya, a yi maganan dukiya, baka ji a cikin maganan Allah ya ce a ware wa marayu nasu ba, yana da wahala. Sannan kuma abin da zai baka mamaki, wurare mafi yawa a ƙur'ani, mafi yawa a ƙur'ani, idan maganan dukiya ne dama lamba ɗaya uwa da uba ne. Wa ya fi kowa cancantan ya mori kuɗinka? Annabi ya ce mamanka. Man a haƙƙun nasi bi husni sahabati, wane ne a cikin mutane ya fi cancantar ya amfane ni, ya mori rayuwata da zama da ni? Annabi ya ce ummuka, mamanka. Kala ya ce thumma man, sewa? Annabi ya ce ummuka, mamanka. Ya sake cewa sewa? Annabi ya ce mamanka. Sewa? Annabi ya ce babanka. To ka duba ko a cikin Alkur'ani Allah ya zo idan ya ambaci iyaye, to na biyu zai ambaci ‘yan uwanka na jini, na uku sai ka ji ya ce sai maraya, sai a shiga miskini, sai a shiga wani, sai a shiga wani. Wa idh akadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Allah ya ce wa idh akadna mithaqa bani Isra'il. Allah ya ce ka tuna yarjejeniya da alkawari da muka riƙa da banu Isra'il. Wato ka duba abin da Allah ya ajiye wata al'umma ya ce a yi yarjejeniya akan abun. Abun akwai abin wasa a cikinsa? Abu na farko ya ce la ta'buduna illallah, ba za ku bauta ma kowa ba sai Allah. Ba tauhidi kenan ba? To dama shine lamba ɗaya in dai kana sallah. Shine lamba ɗaya in dai kai musulmi ne. To abu na farko a musulunci shine a ga baka tarayya ma Allah ta kowace fiska. La ta'buduna illallah. Allah ya ce yayi alkawari da banu Isra'il. Abu na farko, kar ku bauta ma kowa sai Allah. Na biyu sai ya ce wa bil walidaini ihsana, uwa da uba kuma ku kyautata musu iyakar kyautatawa. Kyautata ma iyaye su ai ba bauta musu ake ba. Ka kula da iyayenka, ka kyautata musu, ka yi musu abin da suke buƙata. Allah sai ya ce wadhil qurba, to daga iyaye kuma sai ƴan uwa na jini, wal yatama, a bare Allah sai fara da marayu.
Allahu akbar.
Amma jama'a muna fahimta?
Na'am.
Da ya ambaci uwa asali da uba, sai ya ambaci ‘yan uwanka na jini. Da aka fada bare, Allah sai ya fara da maraya kafin miskinai. Allah ta'buduna illallah wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba, sai ya ce wal yatama wal masakin, sai kuma marayu. Allah ce sai kuma miskinai waɗanda ba su da shi. Jama'a muna fahimta? A wani gu ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Kaji. Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Allah ya ce ku bauta ma Allah, kar ku yi tarayya da shi da komai. Kaji nan malam ba ɗaya da aka fara. Wabil walidaini ihsana, Allah ya ce uwa da uba ku kyautata musu iyakar kyautatawa. Sai ya ce wabidhil qurba, sai ƴan uwanku na jini. Sai ya ce wal yatama, sai marayu, wal masakin, sai miskinai, wal jari zil qurba wal jari junubi was sahibi bil jambi wa bani sabili. Tukunna aka yi ta kawowa. In dai bare ne zaka ba da kuɗinka, Allah ya ce to a fara da marayu.